الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu da kuma kallonmu ta kafar yaɗa bayanai, muna muku barka da zuwa cikin wannan karatu da yake gudana daga masallacin Mai Martaba Sarkin Gombe a fadar Gombe. Allah ya ji ɗan sarki da rahama. Mun ce za mu yi masa addu'a ta musamman, musamman a cikin goman nan na ƙarshe. Muna roƙon Allah ya gafarta ma sarki, ya ji kansa, ya yalwata masa abin da ya bari a baya. Allah Ubangiji ya raya kuma ya taya riko. Idan tamu ta zo, Allah ka samu cika da imani. Yau 21 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1441. Muna cikin Suratul Isra, kuma mun tsaya ne akan aya ta 15 a jiya. Yau za mu ɗora akan aya ta 16 zuwa abin da ya sawwaka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. والحمد لله. Inda muka tsaya a bayani da ya gabata ko a darasi da ya gabata, mun tsaya ne akan yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ke bayyana cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ubangiji ya ce ba mu zamanto masu yi ma wasu mutane azaba ba har sai mun aika musu manzanni, ko sai mun aika ma wannan gari manzo. Mun yi bayanai iri daban-daban da wasu ayoyi da suke da alaƙa da wannan ɓangaren, kuma hadisai da muka ce suna da yawan gaske wanda suka zo akan bayanin cewa Wato annabi manzo ne na dukkan duniya gaba ɗaya, kuma ya bayyana cewa saƙonsa ya isa ma, domin Allah Tabaraka wa ta'ala shine shaida akan wannan. An zo da hadisai wanda sun kai kusan 29 akan bayanin waccar aya. Yanzu za mu ɗora ne akan ayar da za mu tashi a kanta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wa iza aradna, idan muna nufin an nuhlika qaryatan, mu halakar da wata alƙarya, amarna mutrafiha, sai mu umurci manya-manyan jagororin garin, mu umurce su da su yi da'a, fa fasaqu fiha, sai su ci gaba da fita daga yi mana da'a. Shikenan, fa haqqa alaiha alqawlu, sai maganar mu ta tabbata a kansu, fa dammarnaha tadmira, sai mu dirkakar da su dirkakarwa, shine mu halakar da su. Akwai wata ƙira'a da ake karantawa da ammarna, wato idan an ce ammarna shine sai mu shugabantar da fasikai akan garin, waccar ƙira'ar. Amma mashhuriyar ƙira'a ita ce amarna mutrafiha, muna umurtan jagororin garin da su yi ma Allah da'a, sai su ƙi, fa fasaqu, sai su yi fasikanci. Shikenan sai kalmar mu ta azaba sai ta afku a kansu. Shi yasa a nan ma ya ce ikhtalafa al-qurra'u fi qira'ati qawlihi, masu karatu ruwayoyin ƙira'a sun samu saɓani akan karanta faɗin Allah da ya ce amarna. Fal mashhuru qira'atu takhfif, abin da yafi bayyanuwa, yafi ɗaukaka, yafi shahara shine ƙira'ar da ake karantawa ba tare da yi wa mimun ɗin shadda ba, amarna mutrafiha. Amma akwai ƙira'a da ta zo take cewa amarna, kaga kenan an yi tashdidi akan mimun. Idan an karanta shi da amarna shine umurni muke bayarwa na jagororin gari majiya daɗin garin, mu ce to ga saƙonmu, kowa ya mana da'a, ya bi Allah, ya yi abin da duk ya kamata ya yi na kirki. To sai jagororin sai su yi fasikanci, su fita daga yi mana da'a. Wannan ko wani lokaci yana faruwa a zahiri. Za ka ga wani lokaci shugabanci da harkar da ta shafi sarauta an fi yin abubuwan holewa, ba a cika yin abubuwan da suka zamanto biyayya ba ma Allah. Wanda galibi za ka ga cewa ana holewa ne da wasu harkoki. Yanzu ka ga mutum misali, ko yana son gwamna, ko yana son shugaban ƙasa, ko yana son ɗan majalisa, ko wani abu mai kama da haka, duk sai ya zagaye kan mutane yana ta ƙoƙarin neman ra'ayinsu da haɗin kansu. Haka yake faruwa. Amma inda kuma za a ba da sanarwar cewa yanzu ya ci zaɓen, in ba sa ba a wannan daren, a madadin a gode ma Allah, to a wannan daren kawai makaɗa za a tara da waɗanda suke kamar shashashun gari da waɗanda ba su damu da Allah ba, su za a kwana ana rawa. Amma da an zo gurin liman an ce ya yi addu'a lokacin ana nema, an je masallaci an bi jama'a sallah saboda ana nema, an je ƙofar gidan mutane an gaisa da su saboda ana nema. Amma da aka samu, to shikenan sai a tara kuma shashashun gari. Shi yasa galibi duk murnar zaɓe da ake yi ba za ka ga liman a ciki ba, ba na jin an taɓa ganin liman. Kuma in za a gayyata, in za a yi fati na an ci zaɓe da daddare a gidan gwamnati ko a gidan ko a wani guri, ina jin kawai shashashun gari ake samu, sai a zo a taro makaɗa da mata masu guda tsiya. Kaga mace ta riƙe kan hancinta tana rangaɗa guda. To irin su ake tarawa da mawaƙa, sai a ci a sha a kwana ana kiɗa.
To mutarafuha kenan. Waɗannan su ne shugabannin gari wanda a madadin su gode Allah, su gode ma Allah, wanda in an baka labarin wato ka ci zaɓe misali, ya kamata ka faɗi ne ka yi sujudu shukur. Sujudu shukur wannan an yarda, amma sallah kan ba a yarda da ita ba. Ba wani mutum dan ya ci zaɓe kawai za a je a yi sallah, ba wanda ya sa wannan. Sai dai in wata sabuwar bidi'a ce kuma mutane suka sake fitowa da ita, to kaga wannan ko wani abu su ne daban. Saboda haka sujudu shukur aka ce ka faɗi ka yi saboda kai ka ci zaɓe. Ni kuma tunda ban ci zaɓe ba, wanda zai sa ni ne sujudu shukur, balle ma in je ne sallah, tunda ba ni na ci zaɓen ba. Kai da ka ci zaɓe kai aka ce ka yi sujudu shukur. To amma babbar matsalar sai ga ba za a yi sujudu shukurin ba, sannan kuma abin da zai biyo baya shi ka ga cewa to akwai fati, ina jin fati suke kiransa ko, akwai fati yau saboda an ci zaɓe, sai a je a haɗu da 'yan mata da shashashun gari, don duk mutanen kirki ba sa zuwa. A ba za ka ga limamai a gurin ba, ba wanda ma isa ya gayyace su wallahi, ba za ka kawo musu gayyata ba. Limaman ko na juma'a ne ko na khamsu salawat, duk ba za a gayyace su ba. In ga mutum ya je to zumuɗinsa ne ya kai shi. Wataƙila za ka samu wasu za su je saboda kwaɗayi, amma in ba haka ban ga dalilin da za ka je wannan irin taron ba. A je a kwana ana faci. To kaga kenan jagoranci ya fara kafuwa da me? Da fasadi. Tun daga nan kai ka san cewa da wuya a yi abin kirki, kuma da wuya a ce za a yi abin kirki a wannan gurin, yana da wahala. Don haka da wuya ya zamanto cewan a ce an samu abin wato kirki a ciki. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in muna son mu halaka gari ko mu halaka ƙasa, to shikenan za mu murci shugabanninta da su yi mana da'a, sai a gaya musu abin da Allah yake son a yi, a yi musu umarni, a gaya musu abin da Allah baya so. Su kuma a wannan lokacin a madadin su karɓi faɗin Allah su yi da'a, to fa fasaku, sai su yi fasikanci, su fita daga yi ma Allah ɗin da'a ma gaba ɗaya. To shikenan a wannan lokaci sai Allah ya ce fa haqqa alai alqawl, ita wannan gari ko wannan ƙasa, wato sai alqaulu, maganar mu ta azaba, fa haqqa sai ta afku a garin. Fa dammarna ha tadmira, sai mu halakar da ita halakarsa. Wannan shi da abin da yake faruwa. Shi yasa malai ya ce iktalafa alqurra'u fi qira'ati qawlihi, masu karatun alqur'ani sun yi saɓani wajen karanta faɗin Allah da ya ce amarna mutrafiha. Fal mashhuru qira'atu takhfif, abin da yafi shahara shine za a karanta ta da sauƙaƙawa ba tare da yi wa mimun din shadda ba, amarna mutrafiha. Amma ƙira'ar da ta zo da amarna bitashdid, ita kuma tana nufin idan muna son mu halakar da gari, to sai mu shugabantar da mutanen banza a garin. Wannan ƙira'ar ita abin da take magana. Waccar kuma da take cewa amarna, wato idan muna son mu halakar da gari, sai mu umurci shugabannin garin mu ce ku yi da'a ma Allah, fa fasaku, sai su yi fasikanci, fa dammarna ha tadmira, sai mu halakar da garin halakaswa. Kowanne idan ka duba dai ƙarshen ta shine za a samu jagorori fasikai. Shi yasa a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce za ku samu Allah ya tsare ku da shugabancin wawaye, wato abin nan shugabancin wawaye. Wane ne shugabancin wawaye? Manzo Allah ya ce shugabancin wawaye su ne za a samu wasu jagorori da za su rinka jagorantar al'umma, la yahduna bi hadiyi, ba sa shiriya da shiriyata, wala yastasnuna bi sunnati, wa ba sa sunnantuwa da sunnata, abin da suka ga dama kawai suke. To yanzu idan ka ɗauki shugabanci da ake, shiriyar manzo Allah yake bi? To idan ka ɗauki shugabanci da ake, Sunnar manzo Allah yake bi? Ai hasali ma cewa suka yi ba ruwansu da addini. To yanzu an samu shugabancin wawaye. Kuma wallahi hadisin annabi ne yake magana. Yawa, ka san mu in mun fassara to mu za a dora ma laifin. Ya kaji ya ce ba duk shugabanni wawaye ne. Abin da yake faɗi kenan. Yanzu abin da wani zai yara kenan. To annabi ne ya ce Allah ya tsare ku daga shugabancin wawaye. Su waye shugabancin wawaye? Yace la yahduna bi hadayi, ba sa shiriya da shiriyata, wala yastanuna bi sunnati, ba sa sunnantuwa da sunnata. Kuma ai wauta ta kare a nan, inda za mu faɗi gaskiya. Allah ya baka mulkin al'umma ka ajiye annabi, ba za ka nemi shawarorinsa ba, ba za ka yi riko da shiriyar annabi ba, to me za ka yi? Ai wauta ta tabbata, tunda duk mulkin da ya tabbata a duniya, kai ko ma wanda ba musulmi ba, ai akwai kafirin da ya rubutu ya ce bai taɓa ganin irin annabi ba. Shi ba musulmi ba ne, amma ya ce in dai shugabanci ne a duniya yadda za a shugabanci al'umma, to sai dai a tuntubi annabi. Shi ba musulmi ba ne, saboda yadda ya ga annabi ya jagoranci duniya gaba ɗaya kuma ba wata matsala da ta faru. To sai a ce shugabanci ya yi watsi da manzon Allah, ya yi watsi da alƙur'ani, ya yi watsi da hadisan annabi, ya yi watsi da duk abin da ai ka san wannan al'umma dole ta gamu da shugabanci na wauta. Shi yasa za ka ga ba ruwansu da maganar addini, ba ruwansu da maganar me ya kamata. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce idan muna son mu halaka gari to haka ake. Waqtulifal mufassiruna, masu tafsiri sun sake saɓani kamar yadda qurra'u suka yi saɓani wajen qira'a. Su masu karatu akwai mai karantawa da amarna, akwai masu karantawa da amarna. Haka kuma masu ba da fassara na tafsirin Qur'ani sun yi saɓani akan wannan kalma fi ma'anaha, wajen ma'ananta. Faƙila, a wani faɗin cewa aka yi ma'anahu, ma'anar amarna ɗin nan shine amarna mutarafiha, za mu umurci shugabannin ƙasar ko shugabannin garin da su yi mana da'a. Allah zai kawo dokokinsa ya ce to yana son a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Su shi kuma shugabancin fafasa fiha, za su yi fasikanci a cikin garin, shine za su fita daga yi ma Allah da'a, ba za su yi ba. To a wannan lokacin wato shine za mu halakar da su, za mu halakar da garin. Ka kaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah da yake cewa atanha ko wato ataha amruna laylan, wato al'amarin mu sai ya zo ma alƙaryar da daddare, au naharan ko da rana. Ka san wasu ne annabi Allah yake ba ma annabi labarin mutanen Yunus a cikin suratu Yunus, mutanen da suka kalli duniya da gonakansu bayan Allah ya saukar da ruwa, an yi yabanya, ƙasa ta yi kore, ya komai yayi, sai mai gonar yana tsammanin wallahi yanzu kan zai haye, haka yake tsammani. Allah ya ce ataha amruna, sai al'amarin mu ya zo mata lailan da daddare, au naharan ko da rana, duk muka ƙone gonar. Waja'alnaha hasidan, muka sanya ta girbabbiya, ka Allah tagna bil amsi, kamar ma ba ita ne jiya ba. To me yasa aka kawo wannan ayar? Shine da masu mulki amarna mutarafiha, mun umurce su su yi da'a, suka fita daga yin da'a, sai suka kama tsiya tukunsu yadda suka ga dama, suka yi fasikanci. To abinda ake jiya musu tsoro shine abinda ya je ba waccar gonar, to su ma yana iya zuwa musu da rana ko da daddare. Jama'a, duniya ta cika da sabo kafin zuwan corona ɗin nan. Ba irin abin da ba ba yanzu irin ƙasar Italy, malam, ba irin sabon da ba a yi. Ka ga fa an yi fim ɗin mutane ba, dubban mutane suna rawa tsirara tsirara, mazansu da matansu, malam, a Italy tsirara.
To yanzu mahaukacin mutum da ya wancan, Allah ya tura masa annobar corona, abin da ya yi a ƙasarsa ta yadda zai iya kare ƙasarsa, mahaukaci irinsa, wai shi ne mu ma za mu ɗauko mu zo mu sa a nan, wai da shi za a tsare mutane a nan. Ka san duk tsarin kufa ake. Mu ba mu da basira ne? Mu Allah duk likitocinmu da sauransu, mu ba mu da basira da za mu ɗauki wani mataki sai matakin Italy, matakin America, matakin Farisa, a matakin Spain, matakin ina ne. Kawai in sun kulle mutane shikenan, su nasu tunanin. To mu ma kuma wai haka kuma ake iskanci da tsiya da ake a Italy, tsirara malam, dubban mutane haka aka sake fim ɗinsu tsirara, malam Runa, da su da mata. Wannan sabon ake. Irin waɗannan dabbobin mutane da suka zamanto su ne ake kwafowa tsarinsu, sai a zo a ɗora mana a nan. Shi yasa muke samun matsala, shi yasa zaka ga muna da matsaloli. Kuma wannan annobar Allah ya kawo ta ya azabtar da su. Wataƙila ba mu da ba dan an samu wasu sun je irin ƙasashen su sun ɗauko ba, da ciwon ma ba zai iso mu a nan ba. Zuwa suka ɗauko. Wataƙila ma inda ba a je can ba, ba za a abin nan ba. Shi yasa Qur'ani yake cewa laula du'a'ukum. Ai arewacin nan ibadar da ake ba ta wasa ba wallahi. Har yanzu wannan corona da ake kani ta kasa tasiri, ta kashe-kashen da duk ake, ta kasa yin wannan. Billahi lazi laula du'a'ukum, laula du'a'ukum ne. In ban da masu addu'ar da masu bauta ma Allah da karatun Alqur'ani da ake ta yi, to da ba zai abin nan ba. Ai na ji labari, ni ban tabbatar ba, an ce akwai wani shugaban kasa ya ce a shiga masallaci a yi sallah, a yi ta karatun Alkur'ani. Har yanzu an ce mutum takwas, takwas ɗin ma an sallami wasu, kuma har yanzu ba a samu ƙarin. Ai shi Ubangiji da gaske yake, qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, ban damu da ku ba in ban da ibada. To nan an damu da ibadar. Wannan gurin mu a nan arewaci an damu da ayi addu'a. Duk musulmi da ka same shi yana addu'a. An damu da ayi addu'a, an damu da ayi sallah a masallaci, an damu da duk abin da za a yi. Ba haka ba ne? Can tsirara suke, Allah ya kama su da irin wannan abu. Don haka irin yadda Allah yake musu, mu bai kamata a zo a yi ta tsorata mu da abin da suke tsorata abin nan. Ai tunanin su ma cewa suka yi Afirka za ta ƙare. Wannan shine tunanin su. To su a kallon yadda suke ganin Afirka za ta ƙare da yadda suke kallon abinsu, su suna kallon su a yadda suke da tanade-tanaden asibitoci da gyare-gyare da menene da suke da shi da duk abin da suke da shi na ganin cewa za su iya kare kansu. Mu kuma a nan ba mu da shi, a nan ba mu da shi, ba mu da irin abin da suke da shi a asibitoci. To mu kawai abin da muke da shi shine laula du'a uku. In ba dan wannan ibadar da ake yi ba da waɗannan addu'o'in, da abin ba haka yake ba. Su ko ba su da laula du'a uku, suna da asibitoci ne. Mu ko muna da laula du'a uku. Shi yasa muka samu sauƙin al'amura. Yanzu duk abin da ake, in ka kwatanta waɗanda suka kamu a nan ƙasar da waɗanda suka mutu, ai zaka dole ka ce ma Allah ya muku rahama, dole ka ce Allah ya muku sauƙi. Tunda ana da labarin can mutum 1000 za su iya mutuwa a rana ɗaya. Kai ai kaga abin ba na wasa ba ne. To amma wannan ni na fi alakanta shi da tsabar zunubin da suke da shi da kuma rashin bauta ma Allah da rashin ganin girman Allah. Wasu sun share ilahiyar Ubangiji, sun ce ba shi ba ne, wasu sun ce ba Allah. Da haka suke abin da suka ga dama, su tube tsirara, su yi fina-finai, su yi abin da suka ga dama, ana yi duk waɗannan. To kaga ai amarna mutura fiha su ataha lailan aw naharan. So haka ƙasa idan ta zamanto fasikanci shugabanninta suka sa a gaba, to yadda aka je ma waccar gonar ta lalace, to su ma muna iya zuwa musu lailan aw naharan. An shayi masu demokuraɗiyya sai sun gama shirin su, sun gama shiri, sai soja ya zo ya kifar da gwamnati lailan lailan aw naharan. Shi nan magana ta ƙare komai. Soja kuma ka san dama da yake ga yadda yake, kawai ya zo ya tsaya shi kenan, sai ya ce constitution ma ya taka shi, waya tsaye yake yanzu akan sai ya ga kuma tsiyar da za a yi.
Eh, kuma ya zazzare idanu, dama ka san yana tinƙaho da gashin baki. Wala haka zai tsaya kuma ya ce an yi. To idan shugabanci ya ƙiye ma Allah da'a, to Allah zai rinka zuwa masa da daddare, Allah zai iya zuwa masa da rana, kuma ko ba a halakar da ƙasarsa ba, to Allah zai kawo masa rikici in yi wasa da daddare. Don haka babu abin da ke gyara mulki sai yi ma Allah da'a. Babu abin da zai sa ka ci nasara sai ka bi Allah. Babu abin da zai baka cin nasara sai ka yi ma Allah da'a. Dokokinsa sai ka sadar da su, ka yi su yadda ya kamata. Fa inna Allah, domin shi Allah, la ya'muru bil fahsha, ai Allah baya umurni da alfasha, Allah baya son alfasha, Allah bai son alfasha. Qalu, wasu kuma malamai suka ce ma'anahu, ma'anar amarna mutra fiha fa fasaqu fiha, sakharahum ila fi'il al fawahish. Wato shugabannin ne Allah ya ce sai a fore su kawai zamanto aikin alfasha. Duk abin da ya shafi alfasha sai ya zama mai sauƙi ne a gurin su su aikata shi, ba a ma shayin komai, ba abin da ake. Fastahaqqul azaba, saboda haka da wannan sai su cancanci azaba. Wakila, a faɗin wani ya ce ma'anahu, ma'anan amarna shine amarnahum bit ta'at, za mu umarce su da su yi da'a, fa fa'alul fawahish, su kuma su je su yi ta yin alfasha. Kuma duk duniya inda aka yi mulki, ai Allah umurtan su yake, allazina in makkannahum fil ardi, waɗanda idan muka ba su mulki a bayan ƙasa, abin da ya kamata su yi, aqamus salata, su tsayar da sallah, wa atawuz zakata, su bayar da zakka, wa amaru bil ma'rufi, su yi umarni da abu mai kyau, wa nahau anil munkari, su hana munanan ayyuka. Haka Ubangiji ya ce waɗanda muka ba su mulki, aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahu anil munkar. Sai Allah ya ce walillahi aqibatul umur, ƙarshen al'amarin su na Allah ne, zai sa musu muwafaka, zai ba su dacewa. Duk mulkin da ya kasa tsayar da sallah, duk mulkin da ya kasa wato abin nan ba da zakka, duk mulkin da ya kasa umarni da abu mai kyau, duk mulkin da ya zamanto baya hana munanan ayyuka, a to mulkin bai zama mulki ba, ya zama mulki ne kawai na shiririta, kuma ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Shi yasa Allah ya ce walillahi aqibatul umur fastahaqqul uquba. Rawahu Ibnu Jurayj an Ibnu Abbas wa qala Sa'id ibn Jubair aidan wa qala Ibnu Jarir. Waɗannan duka sun ruwaito cewa ma'anar wancan shine za umurce su da su yi da'a, amma su kuma abin da za su aikata shine sai su yi ta aikata aikin alfasha. Sannan wa qala Ibnu Jurayj wa qad yahtamilu an yakuna ma'anahu, wato zai iya ɗaukan ma'anar a wata a ƙira'ar ɗayan ja'alnahum umara, muka sanya su shugabanni, mutarafuha, sai mu dawo da su su ne shugabanni. Yana daga cikin alamar tashin alkiyama, in ji manzon Allah, wato arzalil qaumi, mafi shaqiyin al'umma, mafi taɗewa daga cikin al'umma, ya zamanto shine shugaba. Manzon Allah ce in alkiyama ta kusa za ku samu wannan, sai tantagariyar shaqiyin garin ku shine zai zama shugaba. A wata ruwa ce za'imu qaumin, shugaban al'umma sai ya zamanto shine arzal, ya fi kowa shaqiyanci, kuma shi zai dawo ya zama shugaba. Amma dai yanzu kan waɗannan ba su faru ba, aiko ba su faru ba. Eh, sai dai tunda manzo Allah ya faɗi nan gaba za su faru. Ka samu mafi shaƙiyancin kabila shi zai zama shugabanta, taɓaɓɓen cikinsu shine zai zama shugaban wannan kabila. In tashin alkiyama ya kusa za a samu wannan. Qultu hada, sai nace wannan innama yaji'u ala qira'ati man qara'a, wannan yana zuwa ne akan qira'ar wanda ya karanta da cewa amarna mutrafiha, za mu sanya su umara, zamanto jagorori. Qala Ali ibn Abi Talha, Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas qawluhu amarna mutrafiha, faɗin sa da ya ce za mu yi umurnin mutrafiha, jagororin garin su zamanto wato fafasa fiha, sai su zamanto fasikai. Ya ƙulu ya ce ai sallatna ashraraha, za mu ɗora ashirarai su zamanto su ne shugabanni.
Fa asau fiha, sai su ta sabo a cikin gari, ba mai hana su. Fa idza fa'alu zalika, idan suka aikata haka, a halaknahum bil azabi, sai mu halakar da su da azaba. Wa huwa qawluhu, kuma wannan shine faɗin Allah da ya ce wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha. Haka nan Allah ya ce kowace alƙarya sai mu sanya akabira manyanta, mujrimiha, su ne ma masu laifinta, liyamkuru fiha, su ci gaba da yin makirci a cikin gari. Manyan gari in Allah ya ga dama sai ya mai da su, su ne za su zamanto mujrimiha, masu aikata laifi. A ce an baka shugabanci amma kana zina, an baka jagoranci amma kana shan giya, an baka jagoranci amma kana liwadi, an baka jagoranci kana cin riba, an baka jagoranci kana tattaka talakawa, kana danne haƙƙinsu. A to a kabira mujrimiha, manyan gari sun zama azzalumai, tatattun ɗan iska kenan suka zama. Za su yi ludu, za su yi zina, za su sha giya, za su cinye dukiyar talaka, za su taka talaka. To ai waɗannan su ne tatattun ɗan iska ai. Sannan kuma su zamanto su ne jagorori. To haka Allah ya ce in mun ga dama sai mu sanya ma kowace alƙariya a kabira manyanta mujrimi ha, mujrimai ne masu aikata laifi, liyamkuru fiha, su ta yi makirci a ciki. Wa kaza qala Abul Aliya, haka Abul Aliya yake cewa, wa Mujahid shi ma haka ya fara, war Rabi'u bin Anas. Waɗannan duk ra'ayinsu kenan, suka ce in Allah ya tashi halakar da alƙariya sai ya sa manyan garin su zamanto su suka fi kowa fasikanci, duk aikin laifi su ne akan gaba, duk inda za a yi da'a kuma za ka gaba su nan. Wa qala al-Awfi an Ibn Abbas, Awfi yake cewa daga dan Abbas, Allah ya da shi, idza aradna, ya ce idan muna nufin an nuhlika qaryatan, mu halakar da wata alƙarya, amarna mutura fiha, sai mu umurci manyan garin da su yi mana da'a, fa fasaqu fiha, sai su karkace su zamanto fasikai, su ƙi yin da'a. Yaqulu aksarna adaduhum, za mu yawaita adadin su. An gane? Za mu yawaita wato adadin su. Wa kaza qala Ikrima, haka Ikrima shi ma ya faɗi, wal Hasan da kuma Hasan, wa Dhahak da kuma Dhahak, wa Qatada da kuma Qatada, wa an Malikin daga kuma Malik, wa an Zuhri daga Zuhri. Yace ai za mu ke umurtar manyan garin da su yi da'a, amma sai su yi fasikanci. Wato za a ba su cewa su bi Allah, ba za su bi ba, sai su kama sabo, sai Allah ya halakar da garin. Wani hadisin manzo Allah yana cewa akan wannan: qala haddathana Rawh ibn Ubbad qala haddathana Abu Na'ama al-Adawi an Muslim bin Budayl an Iyas bin Zuhair an Suwaid bin Hubaira an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala. Irin waɗannan sunayen ne in wasu sun ji sai su ce za su samu ‘ya'yansu. To, saboda haka sai a zo suna da kyar ake kiransu. Eh, akwai kakarka kuma bata iya karatu ba da kawai sai ta canza masa suna, sai kowa ya ga wannan sunan ne ya fi masa, kawai sai ya tabi shi ba. Shikenan. An annabi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: khairu mali imri'in muhirratun ma'mura aw sikkatun ma'bura. Wannan hadisin da'if, hadisi ne wanda wasu malamai sun tafi akan cewa hadisi ne wato bai inganta ba. قال الإمام أبو عبيد القاسم بن سلام رحمه الله في كتاب الغريب yake cewa al-ma'muratu kathiratu nakhal was-sikka at-tariqatu al-mustafatu min an-nakhl wal-ma'bura min at-ta'biri. Wa qala ba'dhum innama ja'a hadha mutanasiban ka qawlihi ma'zuratin ghayra ma'jurat. Wato wannan hadisi don ana maganar mutarafi shi yasa shi malami ya kawo shi, kuma ba dole ne abin da Ibnu Kasir ya istidlali da shi na hadisi ba duk su zamanto sun inganta. A zai iya samun hadisai da za su zo zai kafa dalili da su, kuma bincike zai iya tabbatar da rauninsu.
Wannan yana daga cikin hadisin da ake cewa yana da rauni. Abin da ake nufi shine tunda an zo da akan mutarafiha aka gangaro da shi, shine annabi yake cewa mafificin dukiyar mutum shine muhirratul ma'mura, wato doki, kayan ado ne, mutarafuha ne, an gane mutarafu ma'mura, wato doki da aka horar ya zama ana ado da ita, wanda mai shi zai hau yayi takama, yana nuna kuɗi, yana nuna dukiya. To sannan sai kuma sikka ma'abura, wato ita kuma ya zamanto abin nan tsirrai, wato gonakai, kana da dawaki, kana da gonakai, kamar dai yadda suratu Ali Imran ta bayyana: zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'ami wal hars, zalika mata'ul hayati dunya. Su kaga akwai wal khayl wal hars, kuma duk suna cikin kuɗi. To shi ma ne yana nuna cewa mafifici shine dukiyar a ce kana da doki, kana da dawakai waɗanda za su zamanto abun hawanka, abun ado, abun takama, to dukiya ta yi kai. Sannan kana da gonakai na dubino da sauransu, tunda yawanci mutarafuha abin da suke yi kenan. Kuma in ka koma waccan Ali Imranin, za a ga cewa Allah cewa yi na ƙawata wa mutane son abin ado, son sha'awa, na ƙawata musu son sha'awa, hubbu shahawati. Sai aka fara minan nisa'i, daga mata, tunda wani yanzu a duniya ai ba abin da ya fi masa mace duk duniya, ko wannan alkur'ani bai da muhimmanci a gunsa kamar mace. Akwai su suna nan yawa, tunda alkur'ani zai iya hana shi, amma zai aikata abin da mace take so yi saboda tsabar sha'awa. Hubbu shahawati minan nisa, sai wal banina, wasu kuma suna son ƴaƴa, don haka har ƴaƴa ma halakar da su suke. Ƴaƴan mutum kaga sun halakar da shi saboda tsabar son su da yake. Innama amwalukum wa auladukum fitna, inna min azwajikum wa auladikum aduwa. Je ƴaƴa da dukiya fitina, can kuma lalle daga cikin abin da yake ƴaƴanku da matanku akwai makiya akan ku. Wani ƴaƴansa suke halakar da shi saboda son su da yake, ba zai iya hana su ba, ba zai iya komai ba, abin da suke so kawai shi za su. Wal qanatiril muqantara, da kuma dukiya a bar tarawa, mutane suna son wannan. Zaka ga mutum yana ta tara kuɗi, bai san abin da zai da su ba, musamman ma a irin wannan ƙasar Najeriya. Za ga mutum yana ta tara kuɗi, yana ta tara kuɗi, shi karan kansa bai san me zai da su ba, kuma har yanzu kwasa yake, har yanzu ɗiba yake, shekara da shekaru. Kuma wani ba sai kaga cewa ya haura shekara 70. Me za ka yi da kuɗi ka haura ma 70? A yanzu kan sai dai fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Abin da ya kamata ka riƙe kenan, subhanallah walhamdulillah astaghfirullah wa atubu ilai. Abin da ya kamata kai ta yi kenan. Amma sai ga har yanzu hankalin ya tafi saboda budurwar zuciya. Wal qanatir al muqantarati min al-dhahab, sai ce wal fidda, wato da azurfa da zinariya. Da ga mutane suna ta ƙoƙari yanzu kuma da dola da naira. Eh, da dola da naira shine za ka ga ana ta tarawa, ana ta tarawa, ba a san abin da za a yi da su ba. Wal qanatir al muqantarati min az-zahab wal fiddati wal khayl al musawwama, sai doki a bar yin takama. Za ka ga yanzu haka lamarin yake. Sai ka je ka zama minista ko ka zama wani babban darakta, ka gama komai, ka tara kuɗi, in sata kai ka dai ga sunan dai kuɗin, Allahu alam kai ka san yadda aka yi suka taru, amma ga sunan a dankare a banki. Ka gama aikinka na gwamnati, ka dawo ka yi ritaya, shikenan sai ka tafi wajen sarki, sai kana son a baka sarauta, a baka doki, khailul musawwam. Abin da ake kenan. Shi yasa sai ka ga saboda wannan kwaɗayin ta ya ina gwamna, gwamna fa, ina gwamna a jiha, amma sai sarki ya bani a wani agalare. To ni ba ni ne uban jihar ba kenan in dai haka ne. Ina gwamna kuma sai ka bani wata sarauta? Wani sarauta za a bani? Shikenan kawai kana gwamna sai sarki kawai ya ce maka ya baka sarkin sama in ya ga dama.
Yanzu kai ne sarkin sama sama. Kai kuma sai kai ta jin kamar wani abu ne. To a gefe guda kuma in an koma sai a ce sarki da girmansa da komai yana ƙarƙashin ciyaman na local government. To wani irin tanakudi ne ake da shi? To yanzu kuma in gwamna aka bashi ya karɓa, idan ya zo wa zai tsuguna ma wani? Tunda yanzu ka zo a matsayin ka ne, dole ka faɗi a fada aiko. To me girman ka tunda kai ne chief da, amma yanzu saboda wannan sarautar ka da kaga wannan duk tanakudi da wanda ake, kuma duk abin da ya ja wannan, billahi lazi son duniya. Duk shi ne wallahi, son duniya ya ja wannan. Saboda kana son har yanzu ba ka gama ka yi ritaya ba a can, dama can ku kuke juya can sama, yanzu kuma nan wai kai ma ka zo kar a juya ka, sai dai ku zama to ku ne masu juyawa har yanzu. Khailil musawwama yana kyarba, sai yan dawaki ka zo ka zauna kullum da safe ka rinka kewaya su, ga kuma makwabtanka ba su ci shinkafa ba, amma ga dokin ka yana cin biskuit da madara. Me kenan? Kuma matsalar ba shine dokin nan duk ranar mutuwa ba za a yanka shi ba. To wa zai ci? Ba mai ci. So kana kiwon banza kenan. Haka ake ta yi, tunda ba jihadi za ka tafi a yayin jihadi ne ka aika ya kamata ka shiga layin wanda za a kawo musu hari. Ha, eh mana, a to ka cuci wancan, ka cuci wancan, ai sai ka dawo da dukiya. Mutura fiha. To haka yake, wal khailil musawwama wal an'ami wal hars. Kaji inda abu yake. Shi yasa wannan hadisi yake cewa mafificiyar dukiya shine doki abun takama, sannan kuma da gonakai, shine wal khailil musawwamati wal an'am wal hars, amfanin gona. Shi yasa za ka ga irin waɗannan shikenan yayi gama ya dawo, yan bashi hagalanan sarauta, to yana da wani lambu kuma. Haka ake yi, shikenan shine ƙarshen ƙarshen kenan. Saboda haka da 'yan dawakinka da 'yar gonarka, ka gama mulki ka dawo, ba ka yi wa mutane komai ba, ba abin da kai, ka mutunta kowa ba, ba kai komai ba. Yanzu sai yan abin da kake kuma suna biyan ka fansho, da yake kun yi dabara na wayo dai ba za ka rasa kuɗin kashewa ba. Wa iyarai da mutuwa za a rinka biyan ka wannan. Shikenan, je yar gonar ka zauna. Shi za ka ga wani wai ma ya bar cikin garinsu, sai a ce wani ya tafi gonarsa, a can zai je ya zauna, ya yi ɗakuna, ya yi komai, ya yan sati 2 yana hutu, ya fito ya ga 'ya'yan tsuntsaye da tattabaru da ya saya da kuɗin sata da yan duk dai haka za a zo a zauna. Shikenan an gama, ana jiran kuma mutuwa. Abin da ake jira kenan. So baka kafa wani abu na rekod dangane da abin da ya shafi Ubangiji ba, ka da islamiyya ko ɗaya, ba masallacin da ka gina ko ɗaya, kuma har ka gama baka ɗauki wani yaro ka kafa shi ka ba shi scholarship dan ya karatu ba, abin da kai, ba asibiti ko ɗaya da ka gina. Kawai wannan abin ka tsaya a kansa, shikenan ka gama ritaya. Kai yanzu uturuk asaran da aka ce ka bar wani gurbi wanda zai rinka baka lada kafin ka mutu, ba abin da kai, baka kafa komai ba. Haka za ka tashi ga kawara, shikenan. Shi yasa za a manta da kai. To irin waɗannan su ne Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a aya ta gaba: wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh. Da yawa, in ji Allah, mun halakar na daga karnoni bayan Annabi Nuhu alaihi salam. Wannan jan hankali ne ana gaya mana, ana gaya wa masu mulki cewa Annabi Nuhu ya zo shekara 950 yana wa'azi. Wannan an ce wa'azi kaɗai yake, kaga shekarunsa sun fi haka. Amma yanzu sai labari bayansa mun kafa ƙarni ƙarni, 100 bayan 100, 100 bayan 100. Waɗannan duk da muka kafa, wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi. Allah ya isa wato ya zamanto khabiran, mai ba da labari, basiran, mai gani, bi zunubi ibadihi, da zunubin bayansa. Allah ya isa ya babu kowa labarin zunubinsa. Yaqulu ta'ala munziran kuffara Quraish. Allah na faɗin wannan yana yi kafiran Quraishawa gargaɗi.
Fi takzibihim rasulahu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wajen ƙaryata manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana ba su labari bi annahu qad ahlaka umaman min al-mukazzibina lirrusul. Allah ya halakar da wasu al'ummomi da yawa waɗanda suka zamanto sun ƙaryata da manzannin annabi sallallahu da manzannin Allah, wato min ba'di Nuhin, bayan annabi Nuh. Wa dalla hadha, wannan yana nuni ala anna al-qurun allati kanat bani Adam, karnonin da suka kasance wato baina Adam wa Nuhin, tsakanin annabi Nuhu da annabi Adam alaihi salam, kama qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, kana baina Adam wa Nuhu ashrata quruni. An Abbas yana cewa tsakanin annabi Adam da annabi Nuhu karni 10 aka samu, shine shekara 1000 kenan. Kulluhum alal islam, ya ce duk waɗannan karnonin da aka yi musulunci ne ya zo yake kiransu. Wa ma'anahu annakum ayyuhal mukazzibuna, ma'anan wannan shine ya ku masu ƙaryata annabi daga cikin wato kafiran Quraish, lastum akrama ala Allah minhum, ku ba ku bi waɗancan girma ba a gurin Allah, amma ya halakar da su. Mutane ne su ma, kuma mutane ne. Idan ba ku bi Allah ba, ba ku da wani girma. Ai in annabi ya fito a cikin ku ba ku yi imani da Allah ba, darajar ku ta faɗi. Kamar yadda Allah ya fitar da Nuhu a cikin su, ya fitar da Salihu a cikin waɗanda ya aiko, ya fitar da abin nan Hud, ai halakar da sauran aka yi, kuma danginsa ne. Saboda haka lastum akram, ku ba waɗanda suka fi waɗancan girma ba ne. Wa qad kazzabtum ashrafar rusul, gashi hakika kun ƙaryata mafi girman manzo, shine Muhammadur Rasulullah, wa akramal khala'iq, mafi girman halitta gaba ɗaya kun ƙaryata shi. Fa uqubatukum aula wa ahra, saboda haka azabar da za a muku ta fi cancanta da waɗancan, domin ku in har za a halakar da ku, to irin azabar da za a muku ya kamata ta fi ta waɗancan, domin wanda kuka ƙaryata kun ƙaryata mafi girman manzanni, mafi girman halittar Allah gaba ɗaya shi kuka ƙaryata. Wa qawluhu wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabira, Ubangijinka ya isa ba zama mai ba da labari da kuma gani daga zunuban bayinsa. Ai huwa alimun bi jami'i a'malihim, Allah masani ne da dukkan ayyukan mutane, khairiha wa sharriha, alherinta da sharrinta. La yakhfa alayhi minha khafiya, wata rai mai ɓoye mummunan aiki da za ta shiga ta ɓoye ta yi mummunan aiki a gobe kiyama ba za ta iya ɓoye ma Allah wannan aikin ba. Sai Ubangiji ya ce man kana yuridu al'ajila, wanda duk ya kasance yana son magaggauciya, ita ce duniya, ajjalna lahu fiha ma nasha'u, za mu gaggauta masa a cikinta abin da muka ga dama, liman nurid, wato ga wanda muke nufin yin haka. Wanda ya kasance yana son magaggauciya ita ce duniya, ajjalna lahu, za mu gaggauta masa mu bashi, amma fa liman nurid, sai inda ma kana cikin waɗanda muka rubuta za ka samu duniya. Summa ja'alna lahu, sa'an nan sai mu sanya a gare shi jahannama ta zamanto jahannama, yaslaha zai ƙone ta, mazmuman yana abin zargi, madhuran yana abin tunkuɗewa daga rahamar Ubangiji. Wa man arada al-akhirata, wanda ko yake nufin lahira, wa sa'ala yayi aiki irin na lahira, wa huwa mu'min, yana da imani, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, waɗannan su ne ayyukansu yake zamantowa abun godiya. Yukhbiru ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da labari a nan annahu ma kullu man talaba ad-dunya wa ma fiha min an-na'im yahsulu lahu, ba kowa ne da yake neman duniya da abin da ke cikin duniya, ba kowa ne yake samun ta ba, amma akwai masu neman ta da yawa. Sai dai cikin masu neman duniya da son ni'imarta ba fa kowa ne yake iya kaiwa ga rabon ya samu duniyar ba, amma mutane da yawa suna nan sun nutse a cikin neman duniya ai ko. Bal innama yahsulu liman arada Allah, wanda kaga ya samu duniya to yana cikin waɗanda Allah yake son su samu duniyar. Wa hadhihi muqayyadatun lil itlaq ma siwaha min al ayat, wannan ta zo da dabaibayi Akan sabanin wasu ayoyi da suka zo, su sun zo da al'amarin a sake ne. Kaga na Allah cewa wanda ya kasance yana neman duniya, sannan mu muna son mu bashi duniya, to sai mu bashi. Amma sauran ayoyi ai ba su zo da wannan ba, wato sun zo ne da kawai kana son duniya, nutihi minha, man kana yuridu hasar duniya nutihi minha ake cewa, ba kawo wani sharadi ba. To amma wannan aya ta zo da sharadi da dabaibayi na cewa in ka neme ta sai wanda muke son mu bashi duniya shine za mu bashi, amma in ka nema baka ciki to shikenan ba za ka samu ba. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u, za mu gaggauta masa a cikin wannan duniya din abin da muka ga dama, liman nurid, ga wanda muka nufi. Summa ja'alna lahu jahannama, sa'an nan sai mu sanya masa jahannama fi daril akhirah, a gidan lahira. Yaslaha, zai rinka konanta, ay yadkhuluha, zai rinka konuwa, hatta tagmurahu min jami'i jawanibi, har sai ta ƙone dukkan kowane ɓangarorinsa. Mazmuman fi hali kaunihi mazmuman, a cikin wutar zai zamanto abin zargi saboda ya yi mummunan tasarrufi a rayuwarsa ta duniya. Wa ikhtara alfani, ya zaɓi abin da zai kare, bai zaɓi abin da zai ci gaba ba. Ma'ana ikhtara alfani alal baqi, ya zaɓi ƙararren abu akan wanda yake wanzuwa. Mad'uran, zai zama abin tunkuɗewa, shine mub'adan, wato makshiyan haqiran zalilan muhana, zai zamanto wato wanda aka nesanta daga rahama, wanda aka masa aka nesanta shi, kuma ya zamanto kaskantacce, wulaƙantacce, wato abin ɗaukar wulaƙanci, ɗan wuta kenan. Qala al-imamu Ahmad, Imamu Ahmad yake cewa qala haddathana Husayn qala haddathana Zuwayd an Abi Ishaq an Zur'ata an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, take cewa manzon Allah ya ce ad-dunya, duniya, daru man la dara lahu, gida ne na wanda bai da gida, wa malun man la mala lahu, sannan dukiya ce ga wanda bai da dukiya, walaha yajma'u man la aqla lahu, wanda bai da hankali kuma shi yake tara ta. To Allah, gida ne ga wanda ba shi da gida, duniyar kenan, wanda ya riƙe ta a haka to ya riƙe gida kuma zai rasa shi, saboda ba zai tabbata ba Allah. Sannan kuma a lahira ya lalatar da gidan da aka tanada, ba zai same shi ba, kaga bai da gida kenan. Wa malun man la mala lahu, kuma sannan duniya kuɗi ce ga wanda bai da kuɗi. Zai tara, zai tara, yanzu kowa akawun ɗinsa so yake ta cika, yana ta tarawa, zai mutu ya bari sai ya la mala lahu, bai da kuɗi a can, kuma dukiyar ba ta yi amfani ba a can. Sannan sai ce walaha yajma'u, gare ta ne yake tarawa. Waye yake tarawa? Man la aqla lahu, wanda ba shi da hankali. Wanda bai da hankali wai shi yake tara duniya. Wannan faɗin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ga wani yana tara kuɗi, kace mahaukaci ne shi? Na duk wanda ya tara kuɗi bai da manufa, bai yin sadaka, bai ci, bai yin alheri, kawai bukatarsa akawun ɗinsa kaza, ya mutu ya bari, wannan bai da hankali, ba shi da hankali tabbas. Wannan shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu wa man arada al-akhirah, faɗin sa da ya ce wanda yake nufin gidan lahira fa arada dar al-akhirah, yana nufin gidan lahira, wa ma fiha min an-na'im was-surur, da abin da ke cikin gidan lahira na ni'ima da farin ciki. Wa sa'a laha sa'ayaha, yayi aiki dan neman lahira din, ay talaba zalika min tariqihi, ya nemi lahirar ko kuɗin ta hanyar da ya dace ya nema. Wa huwa mutaba'atu rasul, shine yayi ma manzon Allah biyayya. Wa huwa mu'minun, yana mai imani. Wa qalbuhu mu'min, zuciyarsa tana da imani. Ay tusaddiqu muqinun bis thawabi wal jaza, ya gaskata Allah, ya sakankance da ladan da zai samu, ya tabbatar da irin hukuncin da za a yi masa na alheri saboda ya nemi lahira. Wa ulaika kana sa'ayuhum mashkura. Allah ya ce waɗannan ayyukansu ya zamanto abun godewa a gurin Allah. Lokacin mu yayi ko? Saboda haka za mu aje a nan, ma dora akan kullan numiddu Ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Muna addu'a tare da tawassuli, ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka ɗebe mana wannan annoba a duniya. Allah ka yaye mana ita. Allah, wannan jiha ka tsare mana ita. Allah ka sanya albarka cikin wannan jihar. Jagorori da suke jagoranci, Allah ka yi musu jagora, ka sa su zamanto masu tausayi. Mai martaba Sarkin Gombe, muna roƙon Allah Ubangiji, Allah ya gafarta mishi, Allah ya haskaka kabarin shi, Allah ya sanya haske cikin kabarin, Allah ya kyautata baya da ya bari. Talakawa da ba su da abinci suna cikin kuncin rayuwa, muna roƙon Allah ka yassara musu, ya Allah. Ubangiji, ka ba mu waɗanda suka rasa. Allah, kana da abin ba su, ya Allah ka ba su. Ubangiji, mata masu ciki ka sauke su lafiya, ka sa abin da za su haifa ya zamanto mai albarka. Yan kasuwa da kasuwanci, muna roƙon Allah ka sa albarka, kuma Allah ka hana su cin riba. Allah ka sa sauƙi a cikin zukatan su, daina tsada. Muna roƙon ka ya Allah, malamai da suke ta fama wajen isar da saƙonni, Allah ka isar da su aljanna. Allah ka isar da su kan bukatunsu. Allah ka kare su daga kariyarka, ya Allah. Mata a cikin gida da suke fama da dafe-dafe, muna roƙon Allah ya musu albarka. Allah ya biya kowa ya sakanka masa da alheri. اللهم صل على محمد وسلم. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.